من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 2 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 19 ga watan 2 ko? Shekara ta 2026. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. ‘Yan uwa, Alƙur'ani da ke gabanmu, littafin Allah, zancen Allah, wanda ya riƙe shi duniya da lahira ya tsira. Muna karanta Alƙur'ani a wannan wata domin neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Wannan shekara mun fara Suratu Maryam a jiya. Muƙaddima da muka yi ta sa muka ɗau lokaci, aya 5 ina jin 6 muka karanta, mun fara ta 6, ta 7 lokaci ya halinsa. To a yau za mu ɗora insha Allahu. Alaramma ɗan maimaita ta sai mu ɗora na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Na'am.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Na'am.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Barakallahu fik. Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Lallai muna yi maka bushara da ɗa sunansa ma Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiya.
Kuma ba mu taɓa sanya ma wani mai suna irin nasa ba kafin sa. Allah ya ce, ƙala rabbi anna yakunu li gulamun. Allah yake ba mu labari sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, ta yaya ɗa zai kasance tare da ni? Wa kanat imra'ati aqira, gashi wato matata bakararriya ce. Wa qad balagtu min al-kibri itiya, ni kuma na kai munzali na tsufa, tsufa na tukub-tukub. Ƙala, sai Allah ya ce kazalika, wato mala'ika ya gaya masa, a gaya masa ka ce kazalika, haka nan Allah ya ƙaddara ya nufa. Ƙala rabbuka, haka nan Ubangijinka ya ce, ana zai baka ɗa. Maganar Jibrilu alaihi salam kenan. Ƙala kazalika ƙala rabbuka, haka nan Ubangijinka ya faɗa zai baka ɗa da wannan yanayi da kake na tsufa, da kuma matarka ma bata taɓa haihuwa ba. Huwa alayya hayyinun, Allah ya ce shi yin hakan mai sauƙi ne a wurina. Wa qad khalaqtuka min qablu, ai kai na halicce ka gabanin wannan lokacin, walam taku shay'a, baka kasance komai ba, wato babu kai aka samar da kai, kai ma da babu da kai aka samar da kai. To yanzu kuma mu samar da ɗa gare ka ba tare da wancan sabubba ba na ƙuruciya, tare da sabubban mata tana haihuwa, duka wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Ƙala, ya ce rabbi ja'al li aya. Ya yadda dama ya gamsu, ba yana musu ba ne. Saboda haka sai ya ce, ya Ubangiji, ka sanya man wata alama. Ba dan bai yadda ba, ba dole sai an nuna mashi alama ba. Ƙala, sai ya ce ayatuka alla tukalliman nasa thalatha layalin sawiya. Alama da aya ta matarka ta sami juna biyu, za ka sami ɗa, shine wato Allah tukalliman nasa, ya zan ba za ka iya ma mutane magana ba, thalatha layalin, tsawon kwanaki ko darere guda uku, sawiyan, wanda suke a jere. A wani faɗin kuma ka ce sawiyan, kana lafiya lau, ba wani abu ya same ka ba. Shikenan, wannan ita ce alama. Fa kharaja ala qaumihi min al mihrab, sai ya fita daga wannan ɗaki nashi na ibada, wato zuwa ga mutanensa. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya, da ya fito ya masu ishara da hannu cewa ku yi tasbihi ga Ubangijinku, wato ainihin safe da maraice kenan, wato a lokacin rashin magana ya riga ya samai. Waɗannan ayoyi su ne takaitacciyar ƙissa wato ta ainihin shi Zakariya bayan can addu'ar da ya a baya, kamar yadda jiya muka faro na neman ɗa, kuma Allah ya karɓa masa. Kamar yadda muka ji tun jiya, an masa bushara ta farko. Shine muka ce ashe kana iya ma mutum bushara game da wani abu na alkhairi kai da ka san zai samai. Kamar aiki kake a ma'aikata, kila kai ne rijistara, kai ne a sakatare, sai wani kaga ofa ɗin shi cikin ofofi wanda za a ba aiki, kuma kana da alaƙa da shi, za ka iya mashi bishara tunda ka tabbatar ga ofa an sa hannu. Ai ina maka bishara da me? Ai na ga kana cikin wanda za a ɗauka aiki. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Kafin abin ya samai kenan. A'a, wani abu ne na alkhairi ka gani ya tinkaro, gashi nan za a ba shi ya, ka ji labari kuma ya tabbata, ai yarinyar nan tabba ina maka bishara an baka. Wannan duka abin da yake na alkhairi kai ma mutum bishara shi, to yana da asali a musulunci, domin gashi an masa bishara da ɗa. Sannan kuma an samu ashe ɗa a iya sanin sunansa tun kafin, ya halatta kenan. Ka iya cewa matata da take da ciki, ina fata in ta haihu zan sa ma ɗan suna kaza. Wannan kafin a same shi kenan. Ya halatta, tunda nan gashi ba a haife shi ba, an sa masa suna, an raɗa masa. Sai dai malamai suka ce ka iya raɗa sunan? A'a, ka iya dai zaɓa sunan, amma raɗawa sai an haife shi, wannan za ka raɗa masa. Sannan zaɓin suna mai kyau shi ma mun same shi a cikin wannan Sa ma ɗa Yahaya, saboda shi Yahaya alama ce ya nemi Allah ya ba shi ɗa rayayye wanda zai girma ya gaje shi akan abin da yake na ilmantarwa da karantarwa da aiki na annabta. To kalmar Yahaya daga rayuwa ne. Kaga tafa'ul, ana son tafa'ul. Tafa'ul shine sanya sunan da kake sa ran ɗanka ya sami irin halayya na mai suna. Kamar yanzu ka sa ma ɗanka suna Abubakar, da fatan ɗanka ya zama halayensa irin nawa? Abubakar Siddiq. Ka sa masa Muhammad saboda sunansa wato ya zama irin sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam, fatan ka ɗabi'unsu zama irin na wato ainihin na ɗanka, irin na manzo. Shi yasa Annabi ya canza ma wasu suna da suke ɗauke da suna mara kyau, kamar Mur, Mur ɗaci kenan, ko irin har, zafi kenan, ya caccanza musu suna zuwa sunaye masu kyau. To duk ƙarƙashin wannan ayar mun sami waɗannan abubuwa wanda suke wato an same su daga wannan. Allah Maɗaukaki ya ce, ƙala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqira. Yana wato ba wai tambayar da ya ta inkari ba ne ko musu, a'a, mamaki yake yi. Ya san ikon Allah ya isa yi duk abin da ya so, duk abin da ya ga dama, ba abin da ya gagari Allah. Tunda Allah subhanahu ta'ala ya samar da Adam daga babu, ma'ana babu uwa ba uba, aka halicce shi daga laka. Kun gane da kyau. To haka ne nan gaba za mu ji ƙissar Isa alaihi salam, an samar da shi daga uwa babu uba. Shi kuma yanzu an samar da Yahaya daga uban da ya riga ya tsufa, ya wuce lokacin haihuwa, da kuma uwar da dama bata taɓa haihuwa ba, bakararriya kenan. Allah mai iko ne kenan. Kamar yadda aka samar da Hawwa'u daga haƙarƙarin Adam alaihi salam, mu kuma aka samar da mu tsakanin uwa da uba. Wannan duk iko na Allah kenan da ƙudurarsa da ikonsa yadda yake. Saboda haka Annabi Zakariya a nan ba musu yake ba, ba wai yana inkari, a'a, yana mamakin ƙudura ta Ubangiji ne. Ya ce shi dai ga shekaru sun kai mai, wa qad balagtu min al-kibari itiyan, na kai munzali na tsufa na tukub tukub, lokacin haihuwa ta wuce, a haka zan sami ɗa? Ina mamaki. Ƙala kazalika ƙala rabbuka. Waje wata magana ta uban, ƙala kazalika ƙala rabbuka, haka abin yake, haka zai kasance, kuma haka Ubangijinka ya ce. Huwa alayya hayyin, shi yin hakan abu ne mai sauƙi a wurinsa shi Allah, ba abu ne mai gagararsa ba, kamar yadda na karanto mana waɗannan matakai na halittar ɗan adam. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Malamai suka ce ashe ya halatta wani bin kai bincike akan wani abu don ka ƙara samun dalili da hujja, ba wai don kana musu ba. Ina fata kun gane. An gaya ma abu ka ce ya saboda me, dan a ƙara gaya ma dan ka sami hujja, ka ƙara samun dalilai. Ƙala sai ce rabbi ja'al li aya, ya Allah ka sa man alama, wani dalili da zan iya gani in gane cewa lallai matata ta sami juna biyu, kuma wannan abin da aka yi man bushara ya tabbata. Nan ma ba inkari yake ba, yana neman ya ƙara natsuwa ne, kamar yadda ya faru ga ainihin Annabi Ibrahim, shi ma da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyadma'inna qalbi. Annabi Ibrahim aka ya tambayi Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, kaifa tuhil mauta, ya kake raya matattu, yaya kake raya su? Sai ce qala awalam tu'min, baka yi imani ba ne, baka gamsu ba? Qala ya ce bala, na gamsu, na yadda ya Ubangiji, komai zaka iya yi. Sai ya ce walakin liyadma'inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara natsuwa, na da tabbatar da ikonka da wato yadda ka ga dama kake ya Ubangiji. To shi ma irin wannan ne yayi, ya ce rabbi ja'al li aya, ya Ubangiji saman alama mana. Sai aka gaya masa ai ga ayoyin nan da alamomi, shine Allah tukallima nasa salasa layalin sawiya, ko cewa kar zaka zama kwana dare 3 baka ma mutane magana, kuma sawiyan kana malafiyayye garau, ba wani Larura ta same ka a baki ba ko a maƙogwaro. Ashe a nan za ku san, ‘yan uwa, wannan bakin da harshen ba shi ne magana ba, magana tana wurin Allah. Yau kurma bai da harshe ne, bai da baki? To kai da kake, ni da nake, Allah ne ya saka magana. Yanzu in Allah ya so sai ya ɗauke magana. Ga bakin kana buɗewa ya ƙi furta magana. Allah mun gode maka. Kwanan nan karatunmu nan na tauhidi haka muka karanto ɗan adam. Wannan maƙogwaron duk aka yi mana bayanin shi, aka yi mana bayanin hanci, aka yi mana bayanin kunne da ido da duk da ciki yadda yake na ɗan adam, duk a cikin karatun tauhidi, don mu san Allah shine Allah. To kaga a nan shi ma gashi na aka ce zai dare 3 ba magana sawiyan, kuma lafiya lau, babu abin da ya same shi. A'a, Allah ne zai nuna ikonsa. Saboda haka ƙala ayatuka alla tukalliman nasa salasa layalin sawiya. Ko a nan haka aka ce, wato ainihin a wata ayar aka ce, wato ainihin ba a faɗi layali ba, sai aka ce ayyam, kwanaki 3 shi aka faɗi a can cikin suratu Ali Imrana. Qala rabbi ja'al li ayatan, qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin. Kaga salasata ayyamin, ba ce salasa layalin ba. Kun gane? Saboda darerai da Larabci wato da lafazin mata suke, yasa aka ce salasa layalin jam'in su, saboda laila ake cewa dare kenan ko lailatun, su kuma ayyam maza ne, wato yini kenan. Ba can an faɗi dare, nan kuma an faɗi yini. Wato za ka yini guda 3 baka magana illa ramzan, sai ishara kawai. Kaga a can wurin abin da aka faɗa mana yanzu a nan wurin aya da muka karanta, Allah tukallima nasa salasa layalin sawiyan, kwana 3 baka magana madaidaita. Amma a waccan aya aka ce illa ramzan, sai ishara kawai, sai nuni. Lalle a nuna yadda kurma yake nuni kenan. Allah maɗaukaki ya ce wazkur rabbaka kasiran wasabbih bil ashiyi wal ibkar. A wannan surar ko waccan ta cikin Ali Imrana an ce ya ambaci Ubangijinka, wato ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa, sannan ka yi tasbihi safe da maraice. Waka ce a nan sai ku dubi iko na Ubangiji. Ɓangaren tasbihi ba a hana shi yin tasbihi ba, amma magana da zai da ni da kai da ko wasu, wannan aka ce a'a. Amma ɓangaren subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wannan kuma an ban masa bakinsa. Har yi ma mutanensa ma ishara da ya fito daga wurin ibada, cewa ku yi tasbihi, ya masu ishara safe da maraice, to shi ma yana tasbihin. Wannan duka dan a tabbatar maka da iko na Allah kenan. An ban masa bakin tasbihi, amma bakin magana, furta magana, wannan kuma aka hana masa ita. Wannan duk a nuna mana iko na Allah kenan. Kun gane da kyau. To waɗannan ayoyi duk da muka ji wanda aka gicciye ƙissa, can muna maganar Annabi Zakariya da kuma ɗansa wanda ya roƙa a bashi kuma aka bashi, shine Yahaya, aka amsa masa, shi ma kuma aka bashi annabta, shi Annabi Yahaya ɗin alaihi salam. Kaga duka kenan gida ne na annabta, gida ne na manyan mutane. Allah Ubangiji ya ba mu darajoji irin nasu. Me Allah ya ce?
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Na'am.
وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Na'am.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Na'am, barakallahu fika. Ƙarshen ƙissa ta Yahaya alaihi salam, Allah ya ce ya Yahaya, khuzul kitaba bi quwwa. Ya kai Yahaya, riƙi littafi da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma sabiyya. Allah ya ce mun ba shi hukunci, ana nufin annabta kenan, Yana yaro ƙarami. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Sannan muka kuma hore masa wato tausayi, shine hanan. Hanan, yadda uwa take tausayin ɗanta, to shi ma aka sa mai tausayi, Allah ya hore masa shi. Wa zakatan, da tsarki na zuciya. Wa kana taqiyan, kuma ya kasance mai kiyaye dokokin Ubangiji ne, mai kiyaye dokokin Allah ne. Wa barran biwalidayhi, ai ka karanta ko?
Na'am.
Wa barran biwalidayhi, kuma ya kasance mai tsananin biyayya ne ga mahaifansa, biwalidayhi, ga mahaifansa guda biyu. Walam yakun jabbaran asiya, bai kasance wato ainihin kangararre ko wani fanɗararre ba, asiyan, mai yawan saɓo. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Allah ya ce aminci ya tabbata a gare shi da ranar da aka haife shi, da ranar da zai rasu, da kuma ranar da za a tashe shi, wato rayayye ranar kiyama kenan. Wannan kun ga matsayi na Yahaya kenan da Allah Maɗaukaki ya gaya mana, kaga ya zama manzo kenan. Kamar yadda Ibn Kasir yake cewa, wato a nan wurin anna akwai abin da za a ƙaddara da aka ce wa haza aidan tadammana mahdhufan taqdiruhu annahu wajada hadha al-gulam al-mubashshar. Ai kissar kawai mun ji ta ko? Cewa za a ba shi ɗa kuma sunansa Yahaya. To kuma sai aka faɗi yadda ainihin yaya zai sami ɗa, ga halin da yake ciki. Aka ce ai an riga an zarta a Lauhul Mahfuz, za a ba shi ɗa, al'amarin ya tabbata. Amma shi mahaifin ga alamar da zai gani ta matarsa ta sami ciki. To Ƙur'ani wani bin yana zuwa da ƙissa, sai ga kamar an yanke wani abu. Ba abin da aka yanke. Ma'ana yanzu mata ta sami ciki har ta haife, har ɗa ya girma, girman da za a ba shi littafi. To a nan littafi, wani irin littafi ake nufi? Sabon littafi ko littafin da yake kafinsa? Littafin da aka saukar kafinsa shi ta ce Attaura. Kun gane da kyau. Saboda haka a nan alkitab, malaman tafsiri suka ce Attaura ake nufi. Da aka ce ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa, ya kai Yahaya, ka riƙe littafin Attaura da ƙarfi, wato ka riƙe shi da kyau, riƙewa na karanta shi da aiki da shi. Saboda manzanni wasu da aka aiko, an aiko su ne su yi aiki da littafin da yake gabaninsu. Ba dukkansu aka ba su littafi ba, wasu littafin da ya zo gabaninsu ake cewa su yi aiki da shi. Ba nan shi ne ake nufi. Wa atainahul hukma sabiyya, da aka ce an ba shi hukunci, ma'ana an ba shi annabta kenan yana yaro. To yaro wanda bai balaga ba ko yaro balagagge? Malaman tafsiri sun tattauna, suka ce abin da ake nufi yaro wanda ya kai manzali na za a ba shi saƙo na annabta, ba ana nufin yaro ƙarami sabi wanda bai san wato abin da yake ba, bai mallaki hankalinsa ba, tunda hadisi ya zo cewa wato ainihin rufe alƙalamu an salasin. Oh, daga ciki akwai wa sabi hatta ya hatalim, yaro ƙarami har sai ya balaga, sannan ake buɗe mashi, ake ba shi taklifi. To a nan wurin sabi, kalmar sabi ba tana nufin yaro wanda bai girma ba, yaro wanda ya isa a bashi wato annabta. Wa atina al-hukma sabiyan, an bashi alfahamu wal ilmu wal jiddu wal azamu wal iqbalu ala alkhairi wal ikba alaihi wal ijtihad fihi. Wannan tafsirin da Ibn Kasir ya masa kenan. An bashi fahimta, an bashi ilimi, an bashi ƙoƙari da himma, sannan an bashi azama wajen al'amura kenan, sannan da fuskantar duk abubuwa na alkhairi an ba Yahaya alaihi salam, sannan da kuma duƙufa wajen abubuwa na yin ijtihadi da ƙoƙari tun yana yaro ɗan ƙarami. Haka Allah ya bashi wannan baiwa ɗin, shine wa atina hukuma sabiyan. Mun bashi hukunci, su ne waɗancan abubuwa Ibn Kasir ya fassara, an bashi su tun yana ɗan ƙarami. Sannan wa hananan min ladunna, muka bashi tausayi Daga gare mu, ji Ubangiji. Malamai suka ce shugaba ana so ya zama mai tausayi. Siffa ce ta iya shugabanci. Ya zama shugaba ya sami wasu siffofi wanda in ya same su shugabancinsa zai kyau. Shine malamai suka faɗe su. Daga ciki akwai mai wato ainihin tausayi. Tausayi siffa ce ta iya shugabanci. Bayan tausayi, sannan kuma ga wancan siffa ta ilimi, ita ce ta farko. Shugaba yana so ya zama mai ilimi, domin da ilimin zai haska masa ya riƙa abin da yake daidai, kuma ya haska masa ya san abin da ba daidai ba ya nisanta. To tausayi kuma shi zai ba shi damar iya alaƙa da talakawansa da masu rangwame. To Annabi Yahaya duk Allah ya ba shi waɗannan siffofi na wato jin ƙai da tausayi, sannan kuma da zaka. Zakatan malamai sun ce shine tsarki kenan, tsarkin zuciya. Shugaba ana so ya zama mai tsarki na zuciya, wanda wannan ne zai ba shi dama ya zama taƙi. Yasa aka ce sannan taƙiyan wa zakatan ko wa kana taqiya. Wanda dai yake mai tsarkin zuciya, to zaka ga Allah ya azurta shi da takawa, shine bin dokokin Allah, bai santa saba masa. Ya kamata shugaba ya sami wannan sifofi, haka ma wanda suke talakawan su ma su samu. Amma idan shugaba ya samu wancan siffofi, za su na so su tafi zuwa talakawa, domin ya same su, to shi zai sa ya zama talakawansa suna jin daɗi. Ga tsoron Allah, ba zai taɓa musu haƙƙinsu ba, ba zai taɓa musu dukiyarsu ba, ba zai taɓa musu mutuncinsu ba, zai kare musu jininsu da dukiyarsu. Kuma tausayi zai sa ya zama kullum su yake tunani. Wannan shi aka siffanta shi ainihin Annabi Yahaya da waɗannan siffofi manya-manya, wanda muke fata Allah ya azurta shugabanninmu da su. Bayan ya sami waɗancan tsakanin shi da Ubangiji mai taƙawa, za ka ce wa barran biwalidai, mai ɗa'a da biyayya da kyautata ma mahaifansa biyu, walam yakun jabbaran asiya. Kaga babansa yayi addu'a Allah ya bashi magaji wanda zai ɗora abin da yake yi. Allah ya karɓa masa addu'a, ya bashi ɗa, ɗan mai bin Allah ko mai kyautata ma iyaye. Wannan abin da ake so kullum ga ɗa kenan. Wanda ya haifi ɗa, so yake ɗan nan ya zama mai bin Allah, mai bin manzo, mai kuma kyautata masa shi. Wannan shine ɗa na arziki, shine waladun salih, wanda duk mai ɗa mai son ya sami ɗa yake so ya samu. Allah ya kora wata siffa mara daɗi, ta ce ta jabburanci, ya ce walam yakun jabbaran asiya, bai zama jabberi ba, shine kangararre wanda bai da tausayi, babu imani, ba rangwanci, babu, babu, babu. Waɗannan siffofi su muke fata Allah ya yaye ma shugabanninmu, zama masu sauraren talakawansu, masu sauraren al'ummarsu, sannan kuma kar su zama masu saɓo. Domin idan shugaba ya zama yana saɓo, zuciyar shi ta dakushe da saɓon Allah, to ba zai gane me daidai ba, me ba daidai ba. Saboda shi shugaban ya zama nagari, wannan nagartar na so take zuwa ga wanda yake ma shugabanci. Idan ya zama lalatacce, wannan lalacewa za ta riƙa naso, domin za ta riƙa taɓa tsarin shugabanci. Shi ko shugabanci, ko an ƙi ko an so, yana tasiri cikin al'umma. Baya yi? Yana yi. Yanzu idan Kano aka ce an hana sai da giya, to za ka ga ya tasiri ga mazaunan Kano. Idan aka bar sai da giya ta ko'ina, sai ya tasiri ga mazaunan Kano. Kamar ƙwayoyi yanzu da ake ta yawan shan su, suka zama annoba, suna tasiri ga matasanmu. Da za a hana su, a haramta shan su, sai da su, da dakon su, da shigo da su, da duk wani abin da, to sai ka ga ya tasiri, sai ka ga ƙwaƙwalen matasa ya zama ras. Shi yasa shugabanci, ‘yan uwa, ba ƙaramin al'amari ba ne, sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi domin mu samu wato mu zauna lafiya. Wannan kenan. Sai mai Allah ya ce, mun gama ƙisar Zakariya da ɗansa da ya roƙa Allah ya bashi. Kullum amfanin ƙissa da muke ji cikin Ƙur'ani, mu sami fa'idojin da ke cikin ƙissa, mu ɗauke su mu ɗabbaƙa a rayuwarmu. Shi ne amfanin karanta Ƙur'ani da karanta ƙissoshi, ba mu ji ba kamar labari, kamar theory, mu karanta mu wuce. Za mu tafi yanzu sabuwar ƙissa ta Maryam. Akwai sauran aya?
To wassalamu ko mun rage aya ɗaya kenan? Wacce kenan?
Wassalamu alaihi.
Na'am, wassalamun alaihi yawma wulida ko wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Malamai suka ce waɗannan su ne matakai uku na haɗarin rayuwa: na haihuwa, sannan da kuma zuwa rayuwar zuwa mutuwa, sannan baya mutu kuma tayarwa gobe kiyama. Shi yasa sai Allah ya ce ya amintar da shi Yahaya a waɗannan matakai guda uku, Annabi Yahaya alaihi salam. Yaushe? Salamun alaihi yau mai wulida, ranar da aka haife shi zai zo wato lafiyayye, lafiya ta gangar jiki. Sannan kuma zai zama ya sami gashi tun yana yaro za a ba shi annabta. Annabta ana ba da ita daga nagartattun mutane. Kaga wannan zai rayu rayuwa kenan har zuwa mutuwar shi, rayuwa mai daɗi. To kullum fatan mu Allah ya sa daga haihuwar mu zuwa mutuwar mu ta zama rayuwar mu mai kyau. Ta biyu ita ce haɗari lokacin mutuwa. Shaiɗan zai zo ya ta fata ka mutu akan kafirci. Shi yasa bawa kullum yana cikin haɗari, sai sadda mala'ika mutuwa ya zo mai, ya mutu kan imani, aka karɓe shi yana mumini, to sannan ya tsallake wannan babbar gadan mai haɗari. Kun gane da kyau, mutuwa da imani kenan. Allah ka karɓe muna masu imani. To shi ma da ranar da zai mutu, zai mutu akan imani kenan, zai mutu akan hanya ta ƙwarai wacce ita muke fata. To sai Allah ya ce ya amintar da shi, salamun alaihi yawma ya mutu, sannan wa yawma yub'asu hayya, ranar da za a tashi bayi, ranar firgici, ranar tashin kiyama, ranar da kowa yake so ya ga alheri. Allah ka sa mu ga daidai a wannan rana. Allah ka sa mu ga littafin mu a hannun dama, mu karɓe shi a daman mu. Allah ka yi mana hisabi mai sauƙi. To shi dai an amintar da shi, ranar alkiyama yana cikin aminci. Mu ma Allah ka amintar da mu. Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Na'am.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Na'am.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Na'am.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Na'am.
وكان أمرا مقضيا.
Na'am, barakallahu fik. To a nan za mu ga cewa Ibn Kasir yake cewa yayin da aka ƙare mana ƙissar Zakariya alaihi salam da bashi ɗa bayan ya tsufa, matarsa kuma bakararriya, to sai aka yi aɗafinta, aka kawo kuma ƙissar Maryam alaihi salam wajen ita ma samun ɗa da ta yi ba tare da miji ba, shine Isa alaihi salam. Malam ya ce wannan ƙisoshi suna da alaƙa da juna, tunda dukkansu abubuwa ne da Allah ya nuna ikonsa a cikinsu. Ita za a yi mana bayanin samun ɗa da ta yi ba tare da miji ba. Haka nan waccan kisa da muka ji, Annabi Zakariya ya sami ɗa bayan ya tsufa ya wuce haihuwa, matarsa ma ba ta haihuwa. Kun ga akwai alaƙa da juna. Yasa Ibn Kasir ya ce za mu ga a cikin ƙisar, a cikin Ƙur'ani, cikin surar Anbiya an kawo ƙisoshin tare, a cikin Ali Imrana an kawo ƙisoshin tare. Haka nan kuma gashi a nan ma yanzu A cikin Suratu Maryam an kawo su tare saboda alaƙa da juna. Duka ƙissoshi ne da za su sa ka san Allah shine Allah. Shikenan, Allah yana abinsa da kun fayakun ne kawai. Kasance, abin ya kasance, ba tare da wai sai abin da ka sani ba. Allah yana sanya sabubba, in ya ga dama ya yi abinsa ba sai da sababi ba. To shine nan ma ake gaya ma manzo, wazkur fil kitabi, ka ambata a cikin littafi. Wane littafi kenan? Alƙur'ani. Ka ambaci ƙissan nan ta Maryam, shine wazkur fil kitabi Maryama, ka ambaci ƙissar Maryam alaiha salam a cikin Alƙur'ani, idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, lokacin da wato ta tafi can ta yi nesa da danginta da ahalinta, wani wuri ta gabacin wurin da take shiga a matsayin wurin ibada. To ka ambaci wannan ƙissar lokacin da wato ta tafi ta ƙaurace ma mutanenta wajen gabas da inda take. Wato fattakhazat min dunihim hijaba, ta ɗauki wato ta sanya wani sutura, wani shamaki, wani kariya tsakaninta da su. Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aiko mata da ruhinmu, shine mala'ika Jibrilu. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ya bayyana a gare ta da bayyana ta surar mutum madaidaici, cikakken mutum. Sai gashi ya bayyana a gare ta, mala'ika Jibrilu ne, amma ya zo mata da surar mutum madaidaici, ba wai da yadda yake shi a matsayin shi na sura ta mala'ika ba. Qalat, sai ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce, lallai ni ina neman tsari da mai rahama daga gare ka, wato ya tsare ni da kai, in kunta taqiya, in ka kasance kai mai tsoron Allah ne, ma'ana ina neman tsari da kai, ba kai ma ka nisance ni. Kuna ganewa? Kun ga magana babba ce. Ƙala ya ce, innama ana rasulu rabbiki, innama ana, ki sani lallai ni manzan ubangijinki ne, li ahaba laki gulaman zakiya, na zo domin in maki baiwa ta ɗa tsarkakakke, ɗa tsaftatacce. Ƙala ta ce, anna yakunu li gulam, ta ya kuma ɗa zai, yaya magana wannan, wace irin magana ce? Anna yakunu li gulamun, yaya kuma zan in sami ɗa, walam yamsasni basharun, ɗa namiji bai kusance ni ba, bai matse ni ba, walam aku baghiya, ni kuma ba karuwa bace, ni ba mazinaciya bace. Ƙala, nan ma yadda muka ji ɗazu, ƙala kazaliki ƙala rabbuki, haka al'amarin yake, haka ubangijinki ya hukunta. Ƙala rabbuki, haka nan ubangijinki ya ce za ki sami ɗa. Huwa alayya hayyin, kuma Allah ya ce shi a wurin shi hakan ne, a wurina mai sauƙi ne. Allahu akbar. Ku ji fa iko na Ubangiji, ‘yan uwa, iko na Ubangiji. Wato shi yasa ‘yan uwa mu ta ma Allah godiya da Allah ya mu musulmi, masu riko da Ƙur'ani, masu imani da Ƙur'ani, da yadda Kiristoci suka fanɗare suka halaka akan Isa alaihi salam. To ka natsi ka ji ƙissar farkon halittar Isa alaihi salam. Aka aiko Jibrilu, shine ruhana, inji Ubangiji, shine wato ruhin. Ya zo ya same ta da sura ta mutum, mutum wanda yake dirarren mutum, ba wai mutum wanda yake za ta firgita ba. Sai shikenan, kaga shi kanshi abin tsoro, kuma sai ya ce, to yanzu zuwa ne in maki bishara da ɗa da za ki samu. Ta ce, wani irin ɗa? Me ya haɗa ni da ɗa bayan ba namiji da ya shafe ni? Ban da miji, ban da kuma ni ba mazinaciya ba ce. Nan ma sai aka ce mata, ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyin. Haka nan ubangijinki ya ce, kuma haka ya ƙaddara, kuma shi mai sauƙi ne a wurinsa. Walinaj'alahu ayatan linnasi, ku duba da kyau, kuma dan mu sanya shi ya zama aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zama wata rahama ce daga gare mu, baiwa ce kina a gare ki. Wa kana amran maqdiya, kuma al'amari ne da an riga an gama hukunta shi a Lauhul Mahfuz, ya riga ya faru, sai an yi. Mu ji wani tashin hankali ga Maryam kenan ko? To Ya ƴan uwa, Ƙur'ani shine komai. In kana so ka natsu, karanta Ƙur'ani. In kana so ka gane, karanta Ƙur'ani. Komai na ciki. A nan wurin muka duba ba tare da tsawaitawa ba, sai mu ga abubuwan da suke a ciki na fa'idoji. Malamai suka ce labarin haihuwar Isa alaihi salam yana cikin manya-manyan abin mamaki wanda ya fi mamakin haihuwar Yahaya alaihi salam da aka ba Zakariya. Ba mun gama mamaki ba can? Ya tsufa ya wuce haihuwa kuma an ba shi ɗa. Matar shi ba ta haihuwa an ba shi, ai da mamaki. To ga kuma wani abin mamakin da ya fi wancan. Mata ba ta da miji, ko mata ce katangaggiya, amma kuma gashi za a ba ta ɗa. Sannan bayan halitta Adam alaihi salam da Allah ya yi ta hanyar yumɓu, ba wato ba tare da wani ba Allah ya halicce shi, wani abin mamaki ne. Amma sanda Allah ya halicci Adam akwai wani? Ha? Ba kowa. Kaga ba kowa balle kowan ya mamaki. Ko? Amma yanzu haihuwa halitta Annabi Adam ta yi tsawo, an daɗe. To yanzu kuma da jama'a a duniya ta samu, to sai yanzu ake so a sake samar da wani abin mamakin, samar da ɗa ba tare da uba ba. Kuna ganewa da kyau? Shin hakan za a miƙa wuya ko zai zama fitina da musiba ga wasu? Haihuwa Annabi Adam sannan babu halittu gaba ɗaya, shine farkon halitta. Ko? Shikenan ta wuce. To amma yanzu ga wata sabuwar magana, za a haifar da ɗa, wasu za ta haifai ba tare da miji ya kusance ta ba, ba tare da kuma wani abu ba. Kaga abin mamaki ne. Sannan mu sani cewa wato ainihin a halittar da shi aka yi na wato Isa alaihi salam babu uba, wannan abu ne wato wanda zai sa a yi tadabburi a bisa ƙudura ta Ubangiji. Shi Allah yana iya abin da ya so. Kawai shi ake so mu yi mamaki game da iko na Ubangiji, yana iya yin duk abin da ya so. Sannan bayanin matsayin Maryam alaiha salam, za mu ji matsayinta da darajarta a cikin ayoyin da wanda za su zo mana gaba a cikin Alƙur'ani, domin za a yi ta karanta ƙissar Maryam har tashin ƙiyama, kuma za mu ji matsayinta. Sannan halittar Isa alaihi salam ba tare da uba ba, wannan shi ma yana nuna mana ƙudura ta Ubangiji. Allah yana iya samar da abu ba tare da sababin abin ba. Ko? Ai sababin samun ɗa shine kai aure. In ka shekara kana ta kayi shekaru kana ta Allah ba ni ɗa, ba ni ɗa, ba aure, za ka samu? Kana zaune baka tafi kasuwa ba kana Allah ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, za ka samu? Sai an bi sababi ake samun abin da Allah ke bayarwa. Kowane abu, li kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. To amma Allah yana iya saba mu wannan tsarin nashi sau dan ya nuna mana ikonsa. Kun gane da kyau? Sannan sai wato ainihin za mu ji kame, wato falalar abin da ake ce ma kunya da kamewa, wanda Allah ya ba Maryam alaiha salam. Tana ganin wannan Jibrilu, ko mu ce wannan sura ta mutum a gabanta, hankalinta ya tashi, ta firgita, ta nemi Allah ya tsare ta daga gare shi, ma'ana ya nesa da ita. Kaga yana nuna kamammiya ce, kimtsatsiya ce, bata fito daga gida na rashin mutunci ba, sannan ko mai kunya ce. Tana ganinsa ta ce, Allah tsare ni da shi, ya Allah kai man katanga da shi. Shi kuma ta ce, in kai mai tsoron Allah ne, kai ma kai nesa da ni. Ashe mutum ana ce mai ya ji tsoron Allah, jin tsoron Allah ne ke sa mutum ya nisanci saɓon Allah. To sai a haɗa shi da Allah, ka ji tsoron Allah, ka ku kaza. Ku dubi bawan Allah da ya zo ya sa mata tsakankani cin ƙafafunta, ya ƙafafunsa ya sa tsakaninta, ba abin da ya rage sai zina. Ta ce, ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe hatimin da ba naka ba. Ya tsallake ta ya batta, saboda an ce mai ji tsoron Allah. Wannan ya tawassuli da shirin da ya shiga bala'i, ya shiga kogo. Allah, waccan mata da na barta dan tsoron ka ban zina da ita ba, Allah ka fitar da mu. Allah ya fitar da shi. To haka ya kamata ɗan uwa, dan Allah, duk sanda aka ce mana mu ji tsoron Allah, mu fahimci wannan kalma mai girma ce.
Ana ƙaunan mu ne ko mu ji tsoron Allah, mu bar abin da muke na ba daidai ba. Yanzu duk abin da ake ɗin nan, dan Allah yan uwa, mu ja layi. Kana yi da wani, ba mu ja layi mu daina. Ga azumi, muna sakin bakin mu sasu kai, mu ja layi mu samu bakin mu kwaɗo da linzami. Duk waɗannan abubuwa su ne alamar taƙawa. Mu ji tsoron Allah, kamar yadda nan ta haɗa shi ta ce ka ji tsoron Allah. To haka ya kamata yan uwa mu saba da wannan kalmar, mu ji tsoron Allah. Kuma an gaya mana mu ji tsoron Allah ɗin. Sannan kasancewar mala'ika, ashe Allah ya hore ma mala'iku su ɗau kama irin ta ɗan adam. Abin da ake cewa tashakkul, mala'ika ya rikida ya zama mutum, ya rikida ya zama wata dabba, ya rikida, duk Allah yana ba su ikon wannan. Mala'ika Jibril ya zo manzo da sifofi daban-daban, yakan zo mai da sifa ta Dihiyatul Kalbi. Wani ba sahabi ne mai kyau, kyakkyawa a cikin sahabbai, sunan shi Dihiyatul Kalbi. To Jibril yana zuwa manzo da wannan sifa ɗin. To haka ya zo mata da kyau. Wato ana nuna mana kenan mala'iku suna zuwa da wannan sifa, amma da izinin Allah fa. Sannan wato shar'ancin neman tsari da duk abin da kake jin tsoronsa, to ka nemi tsari, mutum ne, aljani ne, to nemi tsari da Allah da shi. Halacci ne wannan, shari'a ce haka ta sa mana. Duk abin da kake jin tsoron Allah a tsoronsa, to nemi Allah ya tsare ka da shi. Mutum ne, aljani ne, shi yasa a nan tana buɗe baki ta nemi tsari, Allah ya tsare ta da shi. Sannan sai kuma mu sani wato ainihin attaqwa mani'atun min fi'lil adha bin nasi aw idkhalil adha alaihim. Taqwa ita ce take hana mutum ya cutar da mutane, kuma ita ce take sa mutum tsoron Allah a zuciyarsa, ya zama cewa ba zai ma mutane. Duk abin nan da muke gani yau na ta'addanci, wallahi rashin tsoron Allah ne. Ina da jin tsoron Allah shikenan. Kaga shi tana gaya masa sai ya ce, ni manzon ubangijin ki ne, gashi ga saƙon da na zo da shi. Kaga idan aka tambaye ka kai kuma abu ba a gane ba, sai kai bayani na dalla dalla. An fahimta da kyau? To, ayar gaba ai za ta shiga ko? Mu je.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fa hamalathu, sai ta ɗauki cikinsa, fantabazar bihi makanan qasiya, ta tafi da shi wuri mai nisa. Fa ajaaha al-makhadu ila jiz'in nakhlati, sai abin da ake ce ma naƙuda, sai naƙuda ta tilasta mata zuwa tafiya gindin kututturen dabino. Ƙala, sai ta ce, ya laitani mitu qabla hadha, ai cona, ina ma a ce na mutu gabanin wannan yanayi da wannan lokaci, wa kuntu nasiyan mansiya, in zama yasasshiya, abin wato mantacciya. Nisiyan mansiya, nisiyan shine irin abin da ake jefarwa ma ba a koma gare shi, kamar wato abin al'ada na mata, in sun jefar da shi ana sake koma a ce ana son shi. Ina ma a ce na zama irin wannan nisiyan mansiyan, wacce za a manta da ni, ba ma wanda ya san ina ma haka. Wannan abin tashin hankali yanzu. Fahamalatu, sai gashi tunda Jibrilu ya zo, abin da Allah ya yi, ya sa shi ya yi busa a gare ta, busar da za ta zama shine sababin samun cikinta. Sai ga ciki ya samu. Malaman tafsiri sun tattauna wai cikin yayi wata 9 ko nan take kawai ya girma. Allah ne masani. Wanda suka ce wata 9 yayi, wasu suka ce a'a, nan take cikin kawai ya girma, ta ganta da ciki. Ba a yi mana bayani ba, abin da ya bayyana nassi, fa hamalatu, shikenan ta ɗauki cikinsa, ciki ya bayyana a gare ta. Daga nan fantabazar bihi makanan qasiya, sai ta tafi da shi wani wuri mai nisa daga inda gidaddajin, wato ainihin gidaddajinsu suke da wato ɗakunan suke nan. Abin damuwa ya same ta na baƙin ciki, Yanzu a ganta da ciki, ita ba miji ba, ita ko ba mazinaciya ba, me za ta ce ma mutane? Shine ta kama hanya ta tafi can wuri mai nisa. Ta tafi, ta tafi, fa akhadha sannan fa ajaa ahli makhadu, sai ciwon naƙuda ya zo mata, wanda ya tilasta ta ila jiz'in nakhlati, zuwa wani kututturen dabino. Qalat, ta ce, ya laitani, ya kai cona, kai cona. Abin ya dame ta, baƙin ciki. Ku duba, yana nuna maka iffa kenan, kamewa. Yawa yayin da yau aka waye gari, yau mu cikin shege ya zama me? Ya zama ruwan dare, iyazu billah. Da mace in ta sami ciki ta hanyar da ba na aure ba, gudu take ta bar garin, danginta duk ba za su so ba a sani. Amma yau abin ya zama yadda ya zama, ‘yan uwa, abin baƙin ciki. Ita ku duba, mala'ika ne ya zo, magana ce babba a gare ta ta same ta, ta ɗaukaka da daraja, amma mai hankalinta ya tashi, ta tafi ta ce, kai cona, mitu qabla haza, ina ma a ce na mutu kafin wannan lokaci na damuwa da na shiga ciki. Wa kuntu nasiyan mansiya, na kasance wata abar jefarwa, abar yasarwa, mansiyan, wacce an manta da ni, ba ma wanda ya sani, balle wannan abin damuwa da baƙin ciki ya same ni. Wannan ban sani ba, gaba kila ko karatun zai shiga ko kuma kamar an nuna man lokaci. To gaba nan gaba ce, yan uwa, akwai buƙatar mu ji gaba. Wannan baƙin ciki da ta shiga, ta sami yayewa ko kuwa? Shi yasa ba na so wannan makarantar kai rijista, yau ka zo, gobe ba ka zo ba, ɗan uwa. Sai ka zo ka sami karatu rabi da rabi, baka fahimce shi ba. Kuma lokaci ba zai ba mu dama ba, da dan ta mu ne mu kai magariba kiran sallah a nan har mu kai gaba yadda kowa zai fahimta. Amma lokaci ne, wannan lokacin babban ƙalubale ne a gare mu, shi ba zai jira mu ba. Yanzu muka fara, a shar an ce mu dakata, lokacin yayi, shi ma mu ɗauke shi wa'azi a gare mu, ‘yan uwa. To Allah ya nuna mana gobe lafiya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta man. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, Allah ka haɗa mu da albarkar da ke cikinsa da dukkan alkhairai da ke cikinsa. Allah ka sa mu dace. Muna tawassuli da ayyukanmu da azuminmu da sadakokinmu da tsayuwarmu ta dare. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da ke damun mu duka, Allah ka fi mu sani, ka yaye mana shi. Masu neman ƙasar da alkhairi, Allah ka danƙa alkhairin a hannunsu. Masu neman ta da sharri, in masu shirya ne, Allah ka shirye da su. Ba masu shirya ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka shirya mana da matasanmu. Wannan gari namu, Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara masa zaman lafiya. Sauran wurare da suke cikin damuwa, Allah ka yaye masu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.